Sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da safiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji ƙasashen Qatar da Masar sun yi maraba da sanarwa Hamas na sakin matashin ba'afirken nan da ta yi garkuwa da shi. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce a shirye yake su gana gaba da gaba da shugaba Putin na Rasha. Sabon shugabannin kamfanin mai na NNPCL a Najeriya ya ce nan ba da jimawa ba za a koma haƙar mai a arewacin ƙasar kamar yadda aka fara.
Za mu ci gaba da harkowa da aka fara a Kolmani da sauran arewa din. Za mu ci gaba mu gan cewa mun gama a aikin da ake yi a buntutun mai da gas daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano.
Ɗan bindigar nan Bello Turji ya umarci mazauna ƙaramar hukumar Isa a Sokoton Najeriya su tattara su bar garuruwan nasu.
Koran mu sun kai mina garin da ya taso bai gari 100 ba, duk yankin nan namu ba kowa. Ba kowa, kora ne suka tai sun kace sun ba minti 3 da sun kashe kowa ya bar garuruwa ne. Ɗana wata ne 3 da an yi sun kashe shi. Ya ne muna da su, wasu duk sun wace mu san inda suke ba wurin gudu.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomi suka hana mata fitar da dabbobi a yadda ake gab da fara shirye-shiryen babbar sallah, amma za mu fara da labaran duniya. Ƙasashen Qatar da Masar sun yi maraba da sanarwar Hamas na amincewa ta saki ba Amurken nan Idan Alexa mai shekara 21 wanda ta yi garkuwa da shi a kusan kwanaki 600 kenan a zirin Gaza.
The announcement follows direct talks between Hamas and the US administration in recent days.
Wakilin BBC ya ce an cimma hakan ne bayan tattaunawar kai tsaye tsakanin Hamas da gwamnatin Amurka a Qatar, kuma gabanin ziyarar da shugaba Trump zai kai Isra'ila a gobe Talata. Isra'ila dai ta ƙi amincewa da buƙatar Hamas na tsagaita wuta da musayar fursunoni 59 da take tsare da su, wanda aka yi amanna yawancinsu masu mutu. Shugaba Zelensky na Ukraine ya mai da martani kan tayin da shugaba Vladimir Putin ya yi masa na tattaunawa a Santambul ɗin Turkiyya, inda ya ce a shirye yake su haɗu gaba da gaba.
Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині.
I will be in Turkey this
Mr. Zelensky ne yake cewa zan kasance a Turkiyya a ranar Alhamis mai zuwan nan kuma zan jira Mr. Putin. A jiya ne dai katsam da Mr. Putin ɗin ya yi tayin hakan tsakanin ƙasashen biyu a ranar Alhamis. Matakin Rasha na zuwa ne daidai da buƙatar da shugabannin Turai suka buƙata na amincewa da tsagaita wuta na kwanaki 30 ko kuma a fuskanci sabbin takunkumai. Al'ummar Philippines na zaɓen tsakiyar wa'adi wanda mummunar gaba da tashin hankali da ke tsakanin shugaban ƙasar Bongbong Marcos da kuma mataimakiyarsa Sara Duterte ya mamaye. Kujera sama da 18,000 ake kaɗa ƙuri'a a kai, amma kuma hankula sun fi karkata ne kan kujeru 12 na majalisar dattijai. Wakilin BBC ya ce shekara da shekaru yawancin fitattun iyalai ne suka kankane siyasar Philippines, duk kuwa da dambarwar cin hanci da rashawar da ake fama da ita. A farkon shekarar nan ne kuma 'yan majalisar dokoki masu goyon bayan Mr. Marcos suka fara shirye-shiryen tsige Mr. Duterte ɗin, to amma kuma sai kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisa sun amince da hakan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Donald Trump ya ce zai rattaba hannu kan dokar shugaban ƙasa da nufin sauƙaƙawa miliyoyin Amurkawa sayan magunguna da likita ya rubuta musu. Ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa kamata ya Amurkawan su samu maganin cikin farashi mai rahusa kamar yadda wasu ƙasashe ke yi. Dokar da ake da amfani da ita dai a yanzu ta baiwa kamfanonin haɗa magunguna na Amurka ƙarfin ikon sai da magunguna yadda suka ga dama, abin da ke sa dubban 'yan ƙasar sayan magani da mugun tsada. Ƙungiyar agaji ta Red Cross a Najeriya ta ce mutane 23 aka kashe a rikicin da ya barke a jihar Benue da ke ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa mutanen da suka yi kisan sun afkawa manoma ne da ke aikin gona ɗauke da makamai. Tun dai a watan Afrilu ake samun tashin hankali tsakanin Fulani makiyaya da manoma da yawancinsu Kirista ne, yayin da rikicin ƙabilanci kan albarkatun ƙasa ke ƙara ta'azzara tashin hankali a yankin. Lamarin da ya janyo asarar rayukan ɗaruruwan mutane a jihar Benue da Plateau mai maƙwabtaka, wani lamari da ake ganin yana hana manoma zuwa gonaki a daidai lokacin da ake fargabar fuskantar ƙarancin abinci a Najeriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ƙasashen Qatar da Masar sun yi maraba da sanarwar Hamas da ke cewa za ta saki ba Amurken nan na ƙarshe da ke raye cikin sauran mutanen da take garkuwa da su a Gaza mai shekara 21. Matashin ba Amurkan, wanda asalinsa ɗan Isra'ila ne, ya shafe kwanaki kusan 600 a hannun mayaƙan ƙungiyar. Sanarwar kuma na zuwa ne kwana guda gabanin shugaba Trump ya soma rangadi a yankin Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Qatar da Masar da Amurka na ta ƙoƙarin shiga tsakani a tattaunawar Hamas da Isra'ila. A wata sanarwar haɗin gwiwa, ƙasashen biyu sun ce matashin da za a saka alamar ƙarfafa gwiwa ne a ƙoƙarin komawa teburin tattaunawa. Isra'ila dai ta ƙi amincewa da sharuɗa ko buƙatun Hamas na tsagaita wuta a musayar sauran 'yan ƙasar ta 59, wanda galibin su gawaki ne. Kafin wannan lokaci, wani babban jigo a Hamas ya shaida wa BBC cewa ƙungiyar ta Falastinawa na tattaunawa kai tsaye da jami'an gwamnatin Amurka a Qatar. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce Amurka ce ta sanar da shi batun sakin Alexander. Haka wani babban jigon Falastinawa da ke cikin tattaunawar ya ce Hamas da kyakkyawar niyya za ta saki Alexander gabanin zuwa Donald Trump yankin Gabas ta Tsakiya. Sannan da safiyar yau Litinin za a sake komawa tattaunawa domin cimma matsayar ƙarshe kan sakin Alexander, wanda za a buƙaci dakatar da ayyukan sojojin Isra'ila na ɗan wani lokaci domin miƙa shi. Shugaba Trump da ke tabbatar da saki matashin a shafinsa na sada zumunta ya ce wannan labari mai daɗi ne da ke ƙarfafa gwiwar tabbatuwar zaman lafiya nan gaba. Alexander mai shekara 21 an haife shi ne a birnin Tel Aviv, sannan ya girma a Amurka. Kuma an garkuwa da shi ne akan iyakar da ta haɗa Isra'ila da Gaza a lokacin harin 7 ga watan Oktoba. Cikin mutane 251 da Hamas ta yi garkuwa da su a wannan lokaci, 59 har yanzu na hannunta, sannan 24 ne kawai ake kyautata zaton na raye. Biyar daga cikinsu kuma na da takardun 'yan ƙasa a Amurka, wanda Alexander shine kaɗai wanda ya rage a raye a cikinsu. A gobe Talata Donald Trump zai isa Gabas ta Tsakiya, kuma Isra'ila ta lashe takobin faɗaɗa ayyukanta na soji kan Hamas muddin aka gagara cimma matsaya da zaran Donald Trump ɗin ya kammala rangadinsa. Kwanaki 70 kenan da Isra'ila ta datse shigar da kayan abinci da magunguna da sauran kayayyakin agaji Gaza. Yanayin da ƙungiyoyin agaji ke cewa ya ta'azzara yunwa da matsalolin jin kai da ka iya haifar da laifukan yaƙi. Akwai dai fatan ziyarar Donald Trump ɗin a Gabas ta Tsakiya ta sauya yanayin da ake ciki tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, hukumomi a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara arewacin ƙasar sun yi ƙarin haske kan harin da 'yan bindiga suka kai tare da sace wasu mata da kashe malami guda a wata makarantar sakandare da ke yankin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ɗin dai sun yi wato ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi Allah wadai da wannan harin tare da yin kira ga hukumomi su ƙara ɗaukar matakan kare jama'a. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari ya faru ne bayan da 'yan bindiga suka fuda katangar makarantar suka shiga a ciki. Kamar yadda Garba Shehu Tsafe, shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe, ya sanar mani.
Burna katanga sun shigo cikin makarantar nan, sun shiga kwatas ɗin malaman da ke karantarwa a makarantar nan, sun ɗauki mata uku da namiji ɗaya. Namijin ne ya tsaya yana jayayya ba zai tafi ba, suka halbe shi, kuma Allah ya mishi rasuwa. Ba malamai ba ne suka ɗauka, iyalin malaman ne suka ɗauka. Ba su ɗauki malami ba, ba su ɗauki ɗalibi ba. Shi wannan malamin da suka kasa shi ne malami a makarantar wanda ake ce Malam Kabiru.
Kamar yanzu an samu labarin inda suke?
Suna hannun 'yan bindigan. Ɗaya daga cikin wanda aka ɗauki matar shi ya tabbatar man da cewa sun kira shi, sun tabbatar mashi cewa suna hannun shi. Alal hakika tun su da na hau karagar mulki, ana magana yanzu wata 7, ba a taɓa shigowa Tsaye ba bisa ga matakin da muka ɗauka, kuma cikin iyawa Allah, Allah ya taimake mu. To jiya sai ga wannan abun ya dawo, wanda muna nan muna iya kayyan mu da jami'an tsaro mu tabbatar da cewa menene ke faruwa, ya aka yi.
Shugaban karamar hukumar ta Tsafe ya tabbatar mini da faruwar wani lamarin na kai hari da yawa kana a garin Kuceri, inda 'yan bindiga suka buɗe wuta kan wata mota tare da ƙwace wayoyi da kuɗin jama'ar da suka harbe jina-jina a cikin jini.
A Kuceri ne suka tare wannan mota ana sallar Juma'a, wanda suka halbe har mutum biyu nan take. Zuwa daren Asabar Allah ya ma biyu daga cikin su rasuwa. Lokacin da abin ya faru a garzaya da su asibiti. Na ji labari daga 'yan uwan shi daga Gusau, su ma sun zo suka ɗauke shi aka wuce da shi, an ce mutumin Sokoto ne. Samu labarin da Allah ya musu rasuwa.
A game da wannan hari na Kuceri, wani rabar Malami.
Ahmed Basakkwace ƙane ne ga ɗaya daga cikin wanda lamarin ya ritsa da su, ga abin da ya shaida mani.
Suna tafiya ne za su je Kano da shi da wani abokin shi, suka iso wani gari da ake ce Kuceri. Nan ba da suka tsaya suka yi sallar Juma'a, sun shiga motoci sai ga bandits ɗin. Allah, sai harbi kawai suka fara ji. Aka harbe shi kasan mara shi, bullet ya yi brushin nashi, aka harbe shi kuma ga kafar dama haka. Operation shi na dama aka harbe shi, bullet ɗin ya fita har ya fashe mishi kafa. Samu labari dai bayan ya an kai su Tsafe, sai muka yi arranging ambulance aka zo da shi Sokoto, aka zo da shi Udu. Tsaya na har 1 a.m. Ƙarshe dai ni wurin 4 a.m. kafin in zo, gaskiya Allah ya mishi cika.
Kan wannan lamari na kai hare-hare, Garba Shehu Tsafe, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, ya yi kira kamar haka.
A matsayina na shugaban karamar hukuma, akwai motar su ta APC da ke wanzamai. Ni na sa kuɗin karamar hukuma na tada motar nan. Wajen testing ɗin ta tayan ta sun fashi. Har yanzu mun yi kira gare su cewa da Allah kawo tayan na a sa wannan motar da ake ce mai kunkuru. Kusan sati 2 ana shiga na uku, har yanzu an kasa sa motar nan taya. Mu mun sa kuɗi mun gyara ma sojan mota, amma a zo a sa taya.
Ita wannan mota taya ɗaya ce ta lalace koko duka tayoyi?
Taya guda ce ta fashe ta bayanta. Don da na gyara ta, an je testing ɗin motar na ranar, wajen testing tayan ta fashe. Kuma nan take na kira headquarters su da ke Gusau, nake shaida musu.
Kai hare-hare da yin garkuwa da jama'a domin samun kuɗin fansa na ɗaya daga cikin matsalolin tsaro da suka addabi jihar ta Zamfara baki ɗaya a wannan lokaci. Abdu Halilu, sashen wasannin BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta makwabciyar jihar, wato Zamfaran, wato Sokoto kenan, a al'ummar karamar hukumar Isa na ci gaba da tserewa daga mahallansu sakamakon wa'adin da ɗan bindigar nan Bello Turji ya basu na ficewa daga garuruwansu. Lamarin da al'ummar yankin sun ce Bello Turji na neman karɓe ikon garuruwan yankin, lamarin da ya jefa su cikin tashin hankali, yayin da shugabannin yankin suka nemi gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Al'ummar yankin da abin ya shafa sun ce garuruwan da 'yan bindigar suka kai wa hari tare da basu wa'adi na barin garin sun hada da Bafarawa da su Duddubu da garin Galadima da Tsulawa, wanda kuma tuni mutanen da suke waɗannan garuruwa suka yi hijira saboda harin da 'yan bindigar suka kai musu. Ga dai abin da ɗaya daga cikin waɗanda suka bar garin yanzu da ke zaune a Isa ya shaida min.
Shi ne bayan hitowar jami'an tsaron, su kuma sai suka shigo garuruwa irin su Rudubu, Bafara, Arume, suna halbe-halbe na kan mai uwa da wabi. To bisa wanga dalili yasa mutanen mu suka watse, wasu suka yi Shinkafi, wasu suka yi nan Isa Local Government. Mutanen Bello Turji ne suna ƙwace abubuwan da adda mutane, duk wani ɗan abu da an gare ka, in kuɗi ne, in abinci ne, ko ma menene za su iya kwacewa.
To kamar akwai mutanen da suka rasa rayukansu?
Eh, akwai waɗanda suka rasa rayukansu irin Aru ne gehen garinmu da mu da annan ne mu waɗanda muka gani da idanunmu na yankin mu na Surdubu da Tsulla da yana zai kai adadin mutum 7 zuwa 8. Mutum wanda suka samu rauni mutum 20.
To amma kamar dama can babu jami'an tsaro ne a yankin ko kuwa?
Gaskiya babu jami'an tsaro a yankin. An sanar da hukuma halin da ake ciki. Sun shiga yankin nan, kuma yana mai tabbatar ma da har yanzu suna gabacin nan.
Ita ma wata mata da ta ce 'yan bindigar sun halaka mata ɗanta ta ce suna cikin damuwa.
Ɗana wata ne 3 da an yi suka kashe shi. Yanzu haka akwai wasu gawaki can cikin daji, ko rihi ba su samu ba, an ɗayi hakin shinkafa an zuzzuba musu, sun hana ɗauko gawaki. Ya ne muna tada su, wasu duk sun wace, mu san inda suke ba, wurin gudu. Duk an wace ga munan ne, duk da su ɗaya maka sai mu san inda suke ba. Koran mu sun kai mina garin da ya taso bai gari 100 ba, duk yankin nan namu ba kowa. Ba kowa, kora ne suka tafi sun kace sun ba minti 3 da sun kashe kowa ya bar garuruwa ne.
Honorable Habibu Halilu Madoci shine ɗan majalisa mai wakiltar Isa a majalisar dokokin jihar ta Sokoto.
Mun yi magana da su jami'an ƙaramar hukuma domin su tallafa ma 'yan gudun hijira na wannan yanki, har dai waɗanda suka kiɓe ta zuwa Shinkafi da waɗanda suka zo nan Isa da sauran ƙauyuka, a taimaka masu da abinci da sauran abubuwa kafin a ga abin da Allah zai yi. Muna kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ta kula da irin halin da mutanenmu suke ciki, a kafa mana sansani na dindindin na sojoji waɗanda ba su kasa 500 ba a garin Bafarawa, domin su tsaya can dindindin. Abinda suke buƙata ga wannan yanki shine dukkan su su tashi su bar ƙasar don ta zama mallakinsu.
Jihohin Sokoto da Zamfara da Kebbi da Katsina da Kaduna na daga cikin yankunan arewa maso yammacin Najeriya da suka fi fama da matsalar 'yan bindiga.
Da ke satar mutane don neman kuɗin fansa. Amma sai dai duk da nasarar halaka wasu daga cikin manyan 'yan bindigar da hukumomin tsaron ƙasar ke cewa suna yi, har yanzu lamarin sai ƙara ta'azzara yake. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To Abujar Najeriya da kuma Tilaberi a jamhuriyar Nijar, agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kusan minti 15. Wannan shirya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da rahoto, wato ko kuma in ce tattaunawa kan batun yaran da aka gano su a jihar Anambra 'yan arewacin Najeriya. Tumadalla, bari mu je jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare gabanin bukukuwan sallah. Hukumomi a birnin Yamai sun yanke shawarar hana fitar da shanu da kuma tumaki da awaki har da raƙuma zuwa wa ƙasashen waje domin daƙile tashin farashin kayayyakin. Ministan kasuwancin ƙasar ya kuma ƙara da cewa tuni aka baiwa jami'an tsaro umarnin aiwatar da wannan haramcin. Ga rahoton Chima'ila Isufu.
Ma'aikatar ministan kasuwanci ta ƙasar ce ta sanar da cewa gwamnatin ta hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje domin buƙatar sallah. An ɗauki wannan mataki ne domin daƙile hauhawar farashin dabbobi da ke faruwa a daidai lokacin da ake tunkarar bukukuwan na sallah. Ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya bayyana cewa babban makasudin wannan mataki na hana fitar da shanu, tumaki, awaki da raƙuma shine na tabbatar da samun su a kasuwanni kafin bukukuwan na sallah. Matakin da Salisu Ibrahim, wani ɗan fafutuka a Yamai, ya yaba da shi, yana cewa.
Bai kamata ba a ce hannu na son majina kare ya riga shi samu. Ba wannan ba ne karo na farko da aka ɗauki irin wannan mataki. Idan mutane ba su manta ba, a lokacin mulkin murgayi Tandja Mamadou akwai wannan manufa a gare shi. Yana daga cikin arzikin da Allah ya fuwace ma ƙasarmu. Don sai ake ganin cewa maimakon a riƙa hudda dabbobi zuwa ƙasashe ana ba su wahala, su dabbobin a wahalce, su masu dabbobin a wahalce, sai aka yi tunanin tsarin da za a yi wanda zai zamanto nan gaba ba wai dabbobin bane za a riƙa fitarwa, a za a riƙa fidda nama da dukkan abin da ake iya samu cikin dabba.
A kasuwar Tarakuta da Magaram, masu sana'ar fitar da dabbobi da madallalai na cikin wani hali na ɗarɗar. Babangida Ila na ɗaya daga cikin masu kula da fitar da bisashen zuwa Yamai da wasu ƙasashe na ƙetare, ya ce wannan mataki zai haifar musu da cikas ga harkokinsu.
Dabbobi ga suna. Mutanen mu manya masu harkoki ti abun nan da ya zo duk kowa ya sare ya yi baya. Wani tsoron ya taɓa ragon ma yake, tunda ƙasa an ce ba a sa kaya, ba a shiga, ba a wuta, kenan mutum bai iya sa kuɗin shi je ga abin da ba shi ba. A wannan yanayin ne yanzu lokacin hudda dabba ne, tunda kowa yanzu guri da yake kai dabba shi inda zai saida ya dawo gidan shi lahiya.
Shi ma Mustapha Sa'idu, wani mai sana'ar fitar da bisashen ne, ko kawai da wannan mataki, yana cewa.
Sabili da Allah, Nijar akwai dabba. Yanzu a bisa yau Ladi da muka ta yi gidimuni, dabbobin gasu nan muna gani, kawai dole ba ma saya ba tunda ba ma saki ba jikin mu masaya. Kenan ni a gani na kawai in gwamnati har ta yarda a yi haƙuri wannan a hudda dabba. Kawai alheri ne akan Nijar kin kanta kuma akan talaka.
Ko da yake Ya'u Ibrahim na da tunanin cewa matakin zai haifar da yanayi maras kyau ga masu wannan sana'a.
Akwai wanda za su ka shanu ko raguna su sai da su sai abinci. Wani zai ka saniya biyu ya sai da sai abincin watan shi uku ko biyu ko huɗu. Amma idan aka ce wannan an yi saniya dabbobi sun kare, mu dai a Nijar ba mu da dama da za mu iya amfani da dabba Nijar duka mu cinye ta, bai yiwuwa. Amma in aka ce sun rage kuɗi, he kaga in yana kaya dabba da ta kai uku ya sai da yayi abincin wata 3 ko 2, kaga sai ya kawo 10 ko 5.
Sai dai a nashi ɓangare Muhammadu Hakimi kiraye ga gwamnati da ta yi shawara da masu wannan sana'ar.
A riƙa shawartar 'yan ƙasa in za a yanke hukunci irin haka. Doka gaskiya ce, mun yi marhaban da ita, amma kuma ta karya mutum arziki ƙasa mu masu harkar dabbobi, amma kuma doka ce, amma akwai nakasa a cikin lamarin mu.
Bayan da aka hana su kiwo, makiyaya da dama na ficewa daga ƙauyukansu don neman mafaka a wurare masu tsaro. Satar dabbobi na zaman babbar hanyar samun kuɗaɗen shiga ga ƙungiyoyin 'yan bindiga da suka hada da Boko Haram da ke sayar da dabbobin da suka kora domin samun kuɗaɗen shiga.
A gaida Chima'ila Isufu. To idan muka sake komawa Najeriya, sabon shugabannin kamfanin mai na ƙasar NNPCL ya ce ya so mu ɗaukar matakan kawo ƙarshen rashin jituwar da ke tsakanin su da kamfanin mai na Dangote.
Injiniya Bashir Bayo Ojulari ya kuma ce nan ba da jimawa ba NNPCL ɗin zai koma aikinsa na ƙoƙarin haƙo ɗanyen mai a Kolmani da ke arewacin Najeriya da kuma aikin bututun mai daga Ajaokuta zuwa Kano. A hira ta musamman da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, shugaban kamfanin na NNPCL ya soma ne da yin tsokaci kan faɗuwar farashin gangan ɗanyen mai a kasuwannin duniya.
Farashin mai ya faɗi ya nuna cewa kuɗin da za mu samu a mai ba zai
Ko kuma cutar da al'ummar, musamman yankin da ko kuma jihar da yake shugabanta ba, wato jihar Borno. Ya ɗauki wannan matakin ne bayan tattaunawa da kuma ganawa da shawarwarin da jami'an tsaro suka bayar, musamman ganin cewa 'yan kwanakin nan ana samun yawan hare-hare nan da can a wasu sassan jihar Borno. A ranar Juma'a shi mai girma gwamnan jihar Borno ya ziyarci ƙaramar hukumar Gwoza da kuma Bama, inda ya tattauna da jami'an tsaro. Saboda haka akwai ababai da suka tattauna wanda ba kowane batu ne za fito da shi fili a sanar da jama'a ba, amma dole yana da alaka da yadda za a tabbatar da tsaro musamman a jihar Borno gabaki ɗaya, musamman da kuma yankunan da aka fi fuskantar waɗannan sha'ani.
Shin wane tanadi aka yi domin ganin wannan doka ta yi aiki har kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Tun da kin ga gwamnati ne da kuma jami'an tsaro, tabbas akwai matakan da za a ɗauka domin ganin cewa an tabbatar da wannan umarnin an bi shi sau da kafa. Sannan kuma za a zo na bibiyi wannan batun, ba wai an haramta ne na har abada ba. Nan da wani lokaci kuma gwamnati za ta sake duba, ta yi nazari, ta duba ta gani idan ta kama na cewa ya kamata a ɗauki wasu matakai na daban na ganin cewa an sake sassauta batun ko kuma wani abu na daban, gwamnati za ta fito da sanarwa. Idan kika dubi wasu ƙananan hukumomi wanda ba da tsugunarwa ba, musamman a yankunan arewacin Borno, za ki ga cewa babu wani ƙaramar hukuma da za a cewa akwai gidan mai ana sai da mai a can.
Shin amma an yi la'akari da irin wahalhalun da wannan mataki zai haifar ga jama'ar yankin?
Babban muhimmancin kafa gwamnati kuma ko kuma samar da kowane shugaba ko kuma gwamnati shine tabbatar da tsaro. Idan za a samu tsaron, wannan batu ne na da aka ɗauka na ɗan wani lokaci a duba gaya ingancin ko kuma tasirin da irin wannan zai yi. Akwai ƙananan hukumomi da dama a yankunan arewacin Borno kamar su Manguno, kamar su Ganzai, Kukawa da sauransu. Duk waɗannan yankunan babu gidan mai da ake sayar da mai a wancan wurin. A saboda haka don an ce an haramta a Bama ba ya nuna akan cewa ba yi la'akari da tasirin da abin zai yi bane, amma an ɗauka ne domin a ga cewa an sake inganta matakan tsaro. Amma da halin yanzu akwai dalilai masu ƙarfi da yasa gwamnati za ta haramta wannan batu. Saboda haka muna baiwa al'umma, musamman ma na wannan yanki na ƙaramar hukuma Bama, haƙuri, su yi haƙuri su baiwa jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya da kuma gwamnatin jihar Borno. In Allah ya yarda wannan lamarin za a yi kuka ga cewa an shawo kan shi.
Dauda Iliya kenan, mataimaki na musamman na gwamnan jihar Borno kan yaɗa labarai a Najeriya. To sai kuma a filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon. Kuma a zauren namu ina tare da abokiyar aiki na Aisha Sharaf Baffa. Aisha, barka da warhaka.
Jama'a barkanmu dai.
To madalla Aisha, to da wani labari ne za mu fara?
To ina ga za mu fara da naki ne ko kuma mu fara daga na ƙasar Indiya na waje na kenan.
Kwarai kuwa, bari to mu leƙa Indiya.
Sunan wani shiri kenan. To abin